والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. قال مالك رحمه الله: وخير أمور الدين ما كان سنة، وشر الأمور المحدثات البدائع. وقال ابن مسعود: اتبعوا ولا تبتدئوا فقد كفيتم. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci sun tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ‘yan uwa, hakika watan Sha'ban wata ne mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana keɓance shi da ibada, yana keɓance shi da azumi, yana keɓance shi da kusantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wata ne wanda mutanen jahiliya sun kasance suna shagulgula a cikinsa, suna yin hutu daga dukkan ayyuka, sukan dawo gida su zauna da dangi da ‘yan uwa, su bar dukkanin hada-hada da tafiye-tafiye. Sunna ne azumtar watan Sha'aban mafi yawancinsa ba dukansa ba. Hadisi ya zo cikin sunan na Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i da Ibn Khuzaima, hadisin Usama dan Zaidu, Allah ya kara musu yadda, ya ce, na ce ya ma'aikin Allah, ban taɓa ganin ka kana azumtar wani wata daga cikin watanni irin yadda kake azumtar Sha'abana ba. Sai manzo Allah ya ce da Usama, ai wannan wata ne da mutane suke rafkanuwa a cikinsa, suke shagaltuwa a cikinsa, suke kau da hankulansu ga biran ibada zuwa ga shagulgulan duniya a cikinsa. Musamman ko mu a yanzu a al'ada ta Hausa, wanda al'ada ce wacce ta fantsama a mafi yawancin ƙasashen Afirka ta yamma, za ka ga wata ne na bukukuwa, wata ne na aurace-aurace, wanda wannan kuma ya saba wa ƙa'ida ta addinin Musulunci. Ba ca aka yin azumi, yin aure a wannan watan haramun ba ne, amma dai abin da ya fi dacewa da sunna aure a watan Shawwal. Da yawa ana samun matsaltsali na auratayyar da ake yi a irin waɗannan lokuta gab da za a shiga watan Ramadan, wanda wani za ka ga an kai azumi, a an kai amarya, ana gobe za a ɗauki azumi. Da yawan ma'aurata sukan karya irin waɗannan azumce-azumce, akan samu abin da ba a rasa ba a cikin wannan lokaci. To da dai wannan abu ne wanda ya samo asali tun a zamanin Larabawan jahiliya, suna yin shagulgula a wannan wata, shagulgula na taruwa, shagulgula na haɗaka, shagulgula na dukkanin abin da yake nuna annashuwa da ɗauke hankula ga biran ibada. To a ƙa'ida ta addinin Musulunci, ibada a lokacin rafkana ta fi lada. Lokacin da mutane ba sa ibada, kai Allah ya faɗakar da kai, ya tunatar da kai, ka yi ibada a wannan lokacin, to ladanta na musamman ne. Da wannan ne yasa sallar dare tafi kowace sallar nafila falala, domin lokaci ne da mutane suka shagaltu da bacci, suka shagaltu da wasu abubuwa. Idan mutum ya tashi ya yi ibada a wannan lokaci, ibadarsa sai ta zama tana da daraja ta musamman saɓanin sauran ibadoji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wannan lokaci ne da mutane suke rafkana a cikinsa, ma'ana watan Sha'aban, ya ce baina Rajabin wa Ramadan, wanda ke tsakanin Rajab da kuma Ramadan. Sai ya ce wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Kuma shi Sha'abana wata ne da ake ɗaukar ayyuka na shekara a kai su ga ubangijin talikai na bayi, kamar yadda ya tsara bisa ga wakilci na mala'iku. Da haka manzo Allah ya ce fa uhibbu, dan haka ni ina son an turfa amali wa ana sa'im, a kai wa Allah Maɗaukakin sarki aiki na na shekara kuma a ce ƙarshe ina azumi. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne hasan, kamar yadda yake cikin Sahihi Sunani Abi Dawud. A wani hadisin cikin Sahihi Bukhari da Muslim da ma wasunsu, daga uwar mumine Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika azumin wani wata cif cif ba in ba Ramadana ba, kuma ban taɓa ganinsa ya yawaita yin azumi a wani wata cikin watanni ba kamar Sha'aban. Da haka manzo Allah yana azumtar watan Sha'abana mafi yawancinsa, ba dukansa ba. Shi yasa malamai suka ce ana son a wannan wata na Sha'aban bawa ya yawaita istighfari, ya yawaita hailala, Ya yawaita salati ga annabi, ya yawaita tasbihi, domin ayyukansa ƙarshensu ya zamo khitamul miski, sun yi kyakkyawan cikawa da kyakkyawan ƙarshe ayyukan da ya gudanar na shekara. Da dukkan dangogin ayyukan ɗa'a, malamai suka ce mustahabbi ne yawaita yin su a wannan wata mai albarka, watan Sha'ban, watan jajiberin Ramadan. Wata hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala, duk wata ibada ta farilla zaka ga kafinta akan yi nafila, bayanta kuma akan biyo da nafila. Kamar salloli na farilla akwai sunanin rawatib, nafilfili da ake kafin su da bayan su. Kafin su hikimar dan a samu nishaɗi da kazar-kazar da karsashi kafin a shiga ita ibadar. Bayan su abin da yasa ake biyo su da nafilfili dan in an samu matsaltsali a cikinsu, wannan nafilfilin na bayan su da su za a cika. To haka azumin Ramadana shi ma kafin sa ana so a fara wasa jiki da azumin Sha'aban. Idan an yi shi an gama kuma a biyo bayansa da sittu Shawwal. Kafinsa dan ka shiga da kazar-kazar da nishaɗi, ka yi wani atisaye na kafin a shiga ibadar azumin watan Ramadan. Bayansa kuma ɗan abin da ba a rasa ba, duk abin da aka samu na kuskure, sittu Shawwal da zakatul fitri sai su zo su cike gurbi. Hadisi ya zo cin Sahih Muslim, Nana Aisha uwar mu'mina Allah ya kara mata yadda ta ce, lallai akan bi ni bashin azumi na Ramadana ban rama ba sakamakon uzuri irin namu na mata, ko dai sakamakon jinin al'ada, ko kuma sakamakon jinin biki, ko sakamakon dukkan wani uzuri da larura da kan iya sa mutum ya sha azumi. Nana Aisha ta ce ba na samun damar in rama wannan azumi da ake bi na na Ramadana har sai Sha'abana ya zo. Ta ce kuma abin da ya sa ba na ramawa saboda yi wa annabi hidima, domin yana daga cikin damar da mace za ta ba mai gidanta wajen hidimta masa, ko da yaushe ta zamo idan ya buƙace ta ya zamo tana shirye da ta amsa masa, da haka ta zamo ba ta azumi, ba ya zo ya neme ta da sha'awa ta ce ai ita azumi take ba. Shi ya sa ma a shari'ar musulunci ba a yadda mace ta yi azumin nafila ba sai da izinin mijinta. In ya ce kar ta yi, to biyayyarsa ta fi lada sama da azumin nafilar da za ta yi, ko na Litinin ko na Alhamis ko na ayyamul bidi 13, 14, 15, ko azumin Annabi Dawud ko sittu Shawwal ko na Arfa ko na Tasu'a da Ashura. Duk waɗannan azumin mutane na nafila, mace ta bi mijinta ya fita waɗannan azumin mukan lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da za ta yi azumin ta saba wa mijinta, a wajen Allah mai laifi ce ita, ba lada za a bata ba. To saboda hikima da wayewa irin ta uwar muminai Aisha da sauran mata na dauri, sun fahimci cewa ko da ramuwar azumi na farilla, tunda Allah bai ƙayyade lokacin da za a rama ba, sukan ba wa mazajensu dama wajen su hidimta musu, ko da hakan zai bayi zuwa ga su jinkirta ramuwar azumi na farilla ɗin. Da haka Aisha ta ce idan an biyo ni azumi na Ramadana ba na samun in yi Shawwal, ba na samun in yi Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram, Safar, Rabi'in al-awwal, Rabi'in al-thani, har sai mun zo Sha'aban. Ina taraka annabi, ina masa hidima, ina kula da shi, ina bashi kulawa, ina jinkirin ramuwar wannan azumin har sai an zo Sha'aban. Hikimar da yasa take rama shi a Sha'aban, saboda shi annabi a Sha'aban yana yawan azumin nafila, to sai su rinka jerantawa, shi yana na nafila, ita kuma tana ramuwar na farilla. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna ashe wanda ake bin sama bashin azumi na farilla bai rama ba, to Sha'abana lokaci ne wanda yake na damar karama, lokaci ne wanda ya fi dukkanin sauran lokutan falala, musamman ga wanda yake da uzuri. To da haka Nana Aisha ta ce ina yin haka, kuma manzo Allah ya san ina yi, bai ce da ni dan me ba, bai hana ni ba. Da haka wannan sai ya zama addini saboda tabbatarwarsa. To haka nan hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa sha'abanu fala tasumu, in watan Sha'abana ya raba gida biyu to a daina azumi, a dakatar. To ta ya zami mu haɗa tsakanin wannan hadisi da kuma hadisan da suke nuna annabi yana yin azumin watan Sha'abana mafi yawa, yakan yi har 25, wani lokaci har 27, wani lokaci har 28, amma dai baya cika shi ya kai 29, ballantana ya kai 30. To ya za a yi a haɗa tsakanin waɗannan hadisan? Na farko, shi wannan hadisi malamai sun yi saɓani akan ingancinsa, in watan Sha'abana ya raba biyu kar ku yi azumi. Daga cikin malaman da suka ce hadisi ne ingantacce kuma karansu ya kai tsaiko a ilimin hadisi, in sun faɗa ana ji ana saurara musu, akwai Imamu Tirmizi, Akwai Imam Ibn Hibban, akwai Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, akwai Abu Ja'far Tahawi, akwai Ibn Abdul Barr Namari daga cikin manya-manyan malaman mazhabin Malikiya. To sannan akwai Ahmad Muhammad Shakir da kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani cikin malaman zamani. Suka ce wannan hadisi ya inganta, da haka hadisi ne tabbatacce ingantacce, in watan Sha'abana ya kai rabi a dakatar da azumi. To amma wasu daga cikin malaman sun ce hadisi ne mai rauni. Cikin su akwai Ibn Mahdi Abdurrahman Sheikhul Bukhari, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Bukhari. Akwai Imam Ahmad dan Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Abu Zur'at Razi, akwai Daru Qutni, akwai Shamsuddin Zahabi, akwai Hadi ibn Muqbil Alwadi'i cikin malaman zamani. To idan muka ɗauki cewa hadisin ingantacce ne, ba mu da buƙatar sai mun kawo wani dogon bayani akan cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. In muka ɗauki cewa kai hadisin mai rauni ne, amma idan muka ɗauka cewa hadisin ingantacce ne, to a nan ne dole dole ne sai mun yi ƙarin bayani kan cewa to ya za a haɗa shi tsakanin wanda ya nuna a yi da wanda shi ya nuna kar a yi. Wanda malamai sukan ce aljam'u aula min tarjihi, da ka ɗau wata hujja ka bar wata, gwanda ka haɗa biyun in za ka iya haɗa su kai aiki da su baki ɗaya, domin cikin aiki da biyun ya fi kuɓuta. Amma idan ka ɗau ɗaya ka ƙi aiki da ɗaya, to idan ka je wajen Allah ya tambaye ka me yasa ka yasar da ɗaya baka yi aiki da ita ba, ƙila ka sha wahala wajen ka ba da amsa. Idan muka ɗauki ra'ayin malaman da suka ce hadisin ya inganta, wanda su suka fi yawa, suka ce abin da ake nufi duk mutumin da ya saba yin azumi na nafila na yau da kullum, to wannan shi ya wuce da azuminsa har goshin Ramadana. Ka saba azumin Litinin da Alhamis, to kowace Litinin ka iya azuminka, kowace Alhamis ka iya azuminka, ko ana igo ba za a shiga Ramadana kuwa. Da ka kai za ka iya haura tsakiyar Sha'abana da azumi, saboda daman al'adarka ne. Ka saba azumin 13, 14, 15, to ko Sha'abana ya wuce rabi sai ka ɗora, domin rana ta 15 ta yi ita ce ta rabin, ta yi kuma an shiga rabi na biyu. Idan wata zai yi 29, kaga 15 ta wuce rabi. Idan kuwa wata 30 zai yi, to 15 rabi ce. Idan kana da al'adar azumin yau ka yi gobe ka sha, irin azumin Annabi Dawud, to nan ma kana da damar ka ci gaba da azumin ka har ko ana jajiberin Ramadana, gobe za a ɗau azumi ka yi azumin ka, saboda al'adar ka ce. Amma mutumin da bai da al'ada ta yin azumin nafila, sai da ya ji waɗannan falaloli na Sha'abana sai ya fara, to shi ba a so ya wuce rabi, da an kai 14 ya dakata. Saboda malamai suka ce wanda ya saba shi daman azumi ya zame masa jiki, baya shan wahalarsa ba kamar wanda bai saba ba. Daka shi ko an shiga Ramadana an ci gaba, daman ya saba, ba zai galafaita ba. Amma mutumin da sai yanzu ya ji falalolin azumin Sha'abana sai ya fara, to matuƙar ya wuce rabin Sha'abana ya shigo Ramadana kuma ya saɓe, to zai galafaita, zai kai lokacin da an yi rabin Ramadan a madadin himmarsa da nishaɗinsa ta sabunta, amma sai dai ya rinka Allah Allah a kai sallah don ya sauke, don azumin ya riga ya ishe shi. To ita kuma ɗabi'a ta ibadar Allah ba a so ka yi ta kana jin ƙosawa, ba a so ka yi ta kana jin gundura. Matukar mutum yana bautawa Allah yana jin ƙosawa, yana jin gundura, to wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Lallai lallai kai ƙoƙari ka rabu da ita. Ubangiji ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Lallai munafikai suna yaudara Allah kuma zai rama. Na daga cikin kamanninsu da alamominsu, in sun tashi sallah sai su tashi da nauyin jiki da kasala. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Allah ya ce ba sa sallah sai da kasala. In za su ciyar da dukiyarsu, za su yi kyauta ko su yi sadaka, ransu baya so. To wannan ɗabi'a ce mummuna, Allah baya so. Ubangiji so yake kana bauta masa kana nishaɗi, kana jin daɗi. Shi yasa ma aka nau'anta mana salon ibada. Ka yi kaza, in ka gaji koma kaza, in ka gaji koma kaza, don ka nau'anta ibada, nishaɗin ka ya sabunta, kada ka ƙosa. Shi yasa Nana Aisha ta ce annabi bai, duk hadisan da suke nuna annabi yana raya dare ko a Ramadan, ba ana nufin yana raya shi da nau'in ibada ɗaya ba. Annabi bai taɓa fara sallah daga farkon dare ya kai ƙarshen sa ba. A'a, abin da ake nufi da qiyamul laili, tsayuwar dare ko raya dare, ba ana nufin ka ɗau ibada salo ɗaya kai ta yi ba sai ka ƙosa. In sallah kai ta yi tun daga farkon dare zuwa ƙarshe za ta gundure ka, ɗan adam ne kai. To amma abin da annabi yake yi, sai ya sallah, idan ya daɗe yana sallah sai kuma ya daina sallah, sai ya dawo istighfari, sai ya dawo tasbihi, sai ya koma karatun Qur'ani. Domin haka ma Allah ya ce qumil laila illa qalilan Nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. To da haka dai malamai suka ce da wannan za mu haɗa hadisan guda biyu, babu cin karo tsakaninsu da juna. Hadisin da ya ce annabi yana azumtar mafi yawan watan Sha'aban har ya wuce rabi, har ya kusa Sha'aban a Ramadan, to wannan yana nufin bisa ga salo na al'ada, salon azumin Litinin da Alhamis, ko azumin 13, 14, 15, ko azumi irin na Annabi Dawud, yau yayi gobe ya sha, jibi yayi gata ya sha. Hadisin kwa da ya ce in an raba Sha'aban ba azumi, to ana nufin ga wanda bai saba azumin yau da kullum ba na taɗawu'i na nafila. Ya ƴan uwa, yana daga cikin abubuwan da suka tabbata cikin wannan wata mai albarka shine raya daren rabin Sha'aban. Raya daren rabin Sha'aban, daren rabin Sha'aban daren jiya kenan. Domin la'alla abin da nake kyauta zaton lissafi yake akai yau 15 ga wata. To idan ya tabbata yau 15 ga wata, kaga daren jiya shine daren rabin wata. To daren rabin Sha'aban, lailatu nisfin min Sha'aban, daren rabin Sha'aban, tabbas ya inganta cikin hadisi cewa raya shi yana da falala, amma ta ƙaƙa. Na farko, hadisi ya zo daga Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, wanda hadisin Imam Ɗabarani cikin Mu'jam da Imam Ibn Hibban cikin Sahihi da al-Imam Al-Munziri cikin At-Targhib wa Tarhib duk sun ce hadisi ne tabbatacce ingantacce. Al-Munziri ya ce isnaduhu la ba'sa bihi, sanadin hadisin ba laifi, ma'ana ya tabbata a kafa hujja da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yattali Allahu fi lailati nisfin min Sha'ban, Ubangiji yana kallon bayi kallo na rahama a daren watan Sha'abana na tsakiya, ma'ana rabin watan Sha'ban. Kaga kenan daren 14 wayar garin 15, Allah yakan kalli mutane ko yakan kalli halitta da idan rahama. Fa yaghfiru li jami'i khalqihi, duk bayi Allah sallama ya ce duk ranar Litinin da shekara a ayyukan shekara shekara Allah yana gafartawa duk wani musulmi, duk wani mumini, in dai babu shirka a cikin ayyukansa na shekara da yayi, sannan kuma babu gaba tsakaninsa da wani ɗan uwansa musulmi. To da haka wannan hadisi malamai sun ce hadisi ne wanda yake babu laifi a cikin sanadinsa, ya tabbata a iya kafa hujja da shi. To amma me ake nufi da cewa daren rabin Sha'aban ya tabbata Allah yana gafarta wa bayi? Malamai magabata sun ce cewa Allah yana gafarta wa bayi kamar wata hujja ce na cewa su kuma bayin su zage dantse wajen ayyukan ibada a lokacin. Domin wannan shine abin da sunnar Annabi ta koyar. Idan Allah ya ce wani na gafarta maka, ba yana nufin ka je ka kwanta kai bacci ba ne ba. In kana da hankali, tuwon girma miya sanama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ibadarsa ta ƙaru lokacin da Suratul Fath ta sauka, inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik. Da aka bashi tabbacin cewa an gafarta masa duk zanubansa, sai kuma ya hana idansa bacci, ya tashi ya rinka sallah har kafafuwansa suna kumbura har suna ruwa. Nana Aisha sai da tace masa, me yasa kake wahal da kanka bayan Allah ya gafarta maka zunubanka? Sai ya ce, to Aisha, afala akunu abdan shakura? To kuma bazan zamo bawa mai godiya ba? Ai tuwon girma miyar sanama. Da haka wannan shine abin da sunna ta koyar. In Allah ya ce yana gafara, to ba ana nufin mu kwanta mu bacci ba, to mu tashi mu nemi gafarar, mu tashi mu yi ayyukan da za su sa mu zama cikin waɗanda za a gafartawa a sahun gaba-gaba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da yawa daga cikin magabata sun kasance suna ƙiyamun laili a wannan daren. Idan ana igobe 15 ga watan Sha'aban, to da yawan magabata ba sa bacci, tashi suke su ta sallolin dare. Sun kasance suna yin ayyuka na ibada, istighfari, hailala, yawan sadaka, yawan kyauta. Abinda kawai bai tabbata magabata suna yi ba shine cincirindo a taru a waje guda don a raya daren 15 ga watan Sha'abana. Ma'ana ba a taruwa a yi sallolin nafila na jam'i a masallatai irin yadda ake a cikin Ramadana a daren nisfu Sha'aban, ba a yi. Amma ni in yi a gidana, kai kai a gidanka, a faɗakar kowa ma yayi, wannan ba laifi ba ne ba. Ni in yi azumi, kai kai, a faɗakar kowa ma yayi, wannan ba laifi ba ne ba. Ni in istighfari, kai kai, a faɗakar kowa ma yayi, wannan ba laifi ba ne ba. Amma mu zo mu tattaru mu yi a waje ɗaya, to shine mun zo da sabon abu da sunan addini. Domin manzo Allah shi ya faɗi wannan falala, amma ba a samu yana tara sahabbansa su zo su yi sallah a wannan lokuta ba. Irin yadda aka samu yayi sallah da su a watan Ramadana, sun bi shi dare na ɗaya, na biyu, na uku. Irin yadda aka samu sahabbansa bayansa sun ɗore akan haka, to ba a samu A daren nisfu Sha'aban annabi yana wannan ba. Da haka ya tabbata cewa daren nisfu Sha'aban yana da falala. Ba laifi ba ne in ka raya shi da ibada domin ka ci moriyar wannan falala ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma kar ka kira wani dan ku zo ku yi, kar ka ƙirƙiri wani nau'in zikiri ko wani istighfari ka ce shi za a yi ka ba da adadi, wannan bai tabbata ba. To sannan idan watan Sha'aban ya kai ƙarshe, juma'a farko ta watan Sha'aban, akwai wani abu da ake yi wai salatun raga'ibi, sallar makwaɗaita. Imam Nawawi ya ce wannan bai tabbata ba, kamar yadda Ibn Rajab ya faɗa a cikin Lataiful Ma'arif. Juma'a farko ta watan Sha'aban akwai hadisai da suka zo na ƙarya cewa a raya ta, a yi azumi, a yi salloli raka'a kaza, a karanta kaza, a karanta kaza. To wannan ma anzalallahu bihi min sultan, Allah madaukakin sarki bai saukar da wannan ba. Babu wani dalili ko hujja a musulunci, a Qur'ani ko a hadisi ingantacce da ta nuna cewa ai haka. Allah madaukakin sarki ka gyara mana al'amuranmu. Ubangiji kai mana jagoranci cikin dukkanin abin da ka umarce mu. Ubangiji ka ba mu ikon sauke nauye-nauyen da ka ɗora mana na ibada. Allah ka shiryar da mu cikin bayinka. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu walwala a cikin rayuwa, ka ɗauke mana ƙuncin rayuwa. Ya Ubangiji, marasa lafiyar mu gida da asibiti ka ba su lafiya. Masu lafiyar, ya Ubangiji, ka ƙara mata albarka. ‘Yan kasuwanmu, ya Ubangiji, ka sanya musu tausayi a zukatansu, ka sanya musu yakana, ka sanya musu ƙana'a, ka buɗe musu ƙofofin arziki na halal. Ya Ubangiji, ma'aikatan gwamnatinmu ka sanya musu wadatar zuci, ka sanya musu albarka cikin albashinsu, ka sanya musu kishi da ƙaunar ƙasarsu da ƙaunar al'ummarsu. Ya Ubangiji, masu sana'ar hannu ka sanya musu albarka. Ya Ubangiji, dukkaninmu ka albarkace mu cikin dukkan abin da ka ba mu. Ya Ubangiji, duk abin da baka ba mu ba ka san samun sa gare mu ba alheri ba ne, ya Ubangiji ka hana mu. Ya Ubangiji, duk abin da baka ba mu ba ka san samun mu gare shi alheri ne, ya Ubangiji ka ba mu shi. Ya Ubangiji, shugabanninmu kai musu jangora, ka ba su zuciya mai tausayi.